Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, lasifika ba ta fita sosai.
A kamar yadda aka saba ake gabatar da muhadara da lakca a wannan makaranta ta Manarul Huda tun daga tsakiyar watan Sha'aban har zuwa ƙarshen Ramadan. Yau ma da yardar Allah subhanahu wata'ala a wannan rana ta Lahadi 4 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce ta daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2023, za mu gabatar da mahada ko za mu dora akan mahadar muka saba. Yau kamar yadda sanarwa ta gabata, sati biyu da suka gabata malam ya fara mana jawabi akan yaban Annabi alaihi salatu wassalam wanda Sheikh Alfada ya yi, wanda muka fi sani da Ishiriniya. A wancan lokacin malam ya mana bayanin tarihin Alfazazi da karatun da yi da garin da yake da shirin abubuwa ne, wato kamar dai an yi shimfiɗa. Yau da yardar Allah subhanahu wata'ala malaminmu Sheikh Professor Umar Sani Fagge shi zai ɗora mana akan wannan littafi ko bege na Annabi alaihi salatu wassalam, wato wacce muka fi sani da Ishiriniya. Da yardar Allah subhanahu wata'ala nake gabatar da malam. Allah ya gafarta malam, bismillah.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kamar yadda muka yi magana a cikin makonni da suka wuce dangane da Sheikh Alfazazi Al'andalusi ta game da Wallahu bi rahmatihi da kuma Abubakar Muhammad ibn al-Muhibi wanda izo yi ta Hamisi, wanda muka faɗa shi Alfazazi Allah ya saka masa da alheri ya yi ɗango biyu su ne na ƙarshe, shi kuma Ibn al-Muhibi ya zo ya ɗora uku a sama. To yau da yardar Allah subhanahu wata'ala shine za mu shiga baitukan nasa. Amma ita waƙa ko in ce waƙe idan ana yi, wato ana lura da lafazai wanda mai waƙar ya yi amfani da su, kuma ana lura da ma'ana, ana kuma lura da adifa, abin da yake ransa na wanda yake waƙar da gaske yake ko ba da gaske yake ba, shine ake kira adifa, sidqul adifa. Da yawa akwai wanda zai zo ya dinga waƙar amma a zuci ba da gaske yake ba, yana yi ne saboda jama'a sun karɓi abin yanayi, amma in masu ilimi suna jinsa za su dinga jin sifar da baka cewa ba da gaske yake yaban wancan ba, yaudarar jama'a yake kora. Kamar yadda aka samu Almutanabbi ya yi wa Kafurul Ishidi yabo, yana yi yana yi yana yi, can sai a ji sifar da baka ta fito ta ƙiyayya.
Toran da ya juye kuma zai masa zambo, toran nan ya fito fili ya zage shi irin yadda ransa yake so. Amma ka lura da waƙa ta Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu, mawaƙin Annabi alaihi salamu, to a nan ake gane sidqul adifa. Zuciyarsa cike take da ƙauna Annabi alaihi da ganin girmansa. So da duk wanda ya taɓa Annabi alaihi salamu to zai fazara takobinsa wanda yake ga yawo jini na wuce shi wannan harshen nasa zai zare shi kuma ya ce muku yaƙi ne wanda har abada ba zai lafa ba. Don haka shi ma wanda yi wannan ishiriniya da wanda ya masa takamisi, idan aka bi sai a tarar kowannensu akwai sidikul adifa, adifarsa mai ƙarfi ce dangane da ƙaunarsa da Annabi alaihi salam. Saboda bayan da za a yi masu irin wannan su daina yaban su shiga wani abu daban, kamar yadda yanzu a zamani ake samu mutum ya zo yana yaban Annabi alaihi salamu, in ya ga baya samun kuɗi sai ya bari ya shiga harkar duniya ya ce waccan ba samu, daman can ƙarya yake yi ba da gaske yake yi ba. Don haka baitin na wato harafin alhamza shine wato harafi na farko, mai binsa shine na ba har zuwa da ya. To yau za mu fara da baitin wato harafin alhamza, baiti na farko a wajen Ibn al-Muhibi guda uku, sannan kuma biyu na Alfazazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Khalilayya uja bil muhassabi wanzila wala tabgiya an haifihi mutahawwala wa akrim bihi magnan taharrahu manzilan ahaqu ibadullahi bil majdi wal ula nabiyun lahu a'lal jinani mubawwa'u nabiyun azimul qadri bil haqqi mursal yu'allu bihi muzkana tiflan wa yunhalu falillahi minhu wa huwa a'la wa akmalu aminun li irshadil ibadi muwahhalu habibun bi asraril qulubi munabbau afadan nada faidan wa a'mala sa'adatan fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan fa ya habbaza minhu liman sha'a umdatan imamun lirasulillahi bada'an wa audatan bihi yuktamu dhikru jamilu wa yubda'u. Wannan baituka guda uku su na karanta yanzu. Farko ya ce khalilayya, khalilayya. Khalil shine badadi ƙwaya ɗaya, khalilu. In aka ce wani khalilu, ana nufin wanda sansa ya zama kamar yadda ruhi yake a cikin jiki, to haka ƙaunarsa take a jikin mutum. Qad takallalta maslakar ruhi minni wa bi za sumiyal khalilu khalila wa idza ma nadaktu kunta hadisi wa idza ma sakattu kunta galila. Yace takhallalta maslakar ruhi minni, soyayyarka ta shiga jikina, ta ratsa shi kamar yadda rai yake jikina, saboda haka ake kiran khalilu khalilu. Idan na tashi furta kalma to kai zan faɗa, in ka gane shiru ƙaunarka ce take ruruwa a cikin raina, shine khalil. To shi mawaƙi ya fara da wa'annan, yana nufin yana da masoya guda biyu, shine khalilayya. Akwai ya ta kira, ya ce ya khalilayya, amma sai ya cire ta saboda a larabci ya halatta a cire ta. Sannan khalila, asalin kalmar khalilani shine asalinta khalilani. To in an tashi sai ya kuma danganta sa ga kansa cewa masoyana, wannan yaɗin ita ce ta mai magana, ita ce ta mai magana. Ya danganta, ya raba Masoyan zuwa gare shi, khalilayya. To sannan a ƙa'idar larabci kuma idan aka yi nida'i, kira, to idan wanda aka yi kiran an raba shi zuwa wani abu, to dole sai ya zama mansubi. Maimakon ya ce khalilaya, dole sai da ce khalilayya, saboda tasniya ce, suna ne mai ɗaukan mutum biyu tagwaye. Tun da yake ɗaukan tagwaye ba za a ce khalila ne ba ko khalilaya, tun da ya zo da kira khalilayya. To yana ƙa'idar mawaƙan larabawa tun a jahiliya, a ƙa'idar balarabe in zai yi kira, in zai yi waƙa, sai ya fara ta da gazalu, wato sai ya ambaci masoya, sannan ya yi magana akan adlal, wato kufai na larabawa, to sannan kuma ya shiga abin da yake so. To su larabawa saboda ƙaumin ruhal, mutane ne masu yawan tashi da tafiye-tafiye. Mutum yana zaune a cikin riga, yana da wata wadda yake so a rigar ko a makotan rigarsa, kuma yana so su yi aure. Tafiya ta kama shi, ya tafi wani gari, yana dawa sai tarar da ita da danginta sun tashi daga rigar sun yi wani gurin, bai san inda zai same su ba har abada. To wannan zai sa shi ya ji damuwa, sai ya fara yabo akan kufai din, ya je inda suka zauna yana kallo yana kuka. Shine albuka'u alal adlal, kuka akan kufai. To ka'idar balarabe haka in zai waƙa yake yi, sai ya faro da wannan sannan ko ya shiga abin da yake so. To kuma zai kaddara a ransa, wai ba akwai su ba ne mutanen da yake magana, sai ya kaddara a ransa akwai wa'yansu mutane da zai kaddara su yake magana da su, kamar yadda shi wannan mawaƙin yayi. Imru'ul Qais ibn Hujr al-Kindi, babban mawaƙin nan na Larabawa a jahiliya, da ya tashi farkon mu'allakarsa cewa yayi kifa nabki min zikira habibin wa manzilin bi siqtil liwa bayna dakhuli fa haumali. Ku tsaya, nabki min zikira habibin, mai kuka saboda tuna masoyi wanda ya sun tashi sun tafi gurin da ba san inda suke ba. Amma a ina za mu kukan? Siƙiɗin liwa sunan gurin kenan, bainar dahuli fa haumali, tsakanin dahuli da haumal. To shi ma nan da ya kaddara yana da masoya sai ce khalilayya, ya ku masoya na, uja, ku karkata, bil muhassabi, ku tafi kwari da ake kiransa muhassab, wanzila, ku sauka a gurin. Wala tabgiya, kar ku yadda ku karkata an haifihi, daga magudanar ruwansa, mutahawwalan, kuna masu tashi ku bar gurin, ku zama kun wato kun nesance shi. Abin da yake nufi a nan, ya kaddara yana da masoya, kuma yana gaya musu cewa huja bil muhassab, dama al'adar balaraban kenan. Zuhair bin Abi Salma yana cewa uja ala dalalil muhil la'allana nabki diyara kama ba kauni hizami. Ya umarce su da su karkata, su bar da hanyar da suke bi, ga wani guri da yake son ya magana a kai, yana begen gurin saboda alfarmarsa da ƙaunar da yake wa gurin. Sai ya ce in kuka je gurin kar ku yadda ku bar shi, ku lazamce wa gurin, ku nace masa ku zauna. To wannan wanda guri ne? Sai ce wa akarin bihi magana, ina mamaki. Shine ma'ana akarin bihi magana, ina mamakin alfarma da daraja da fifiko na wani mahalli. Shine ma'anar wannan akarin bihi magana, ina mamakin alfarma da daraja da fifiko ta wani mahalli. Amma wannan mahalli me yake me da shi? Yace taharrahu manzilan a haqqu ibadillahi. Taharra shine fi'ilin, fa'ilin shine a haqqu ibadillahi. Wannan guri mai cike da daraja da alfarma da har ake mamaki saboda alfarmarsa da darajarsa, to a haƙƙu ibadillahi, mafi cancantar bayan Allah bil majdi da girma wal ula da ɗaukaka, Taharrahu manzila, ya nufe shi ya zama masauki, ya zauna a gurin. Shi wannan guri ya nufe shi ya zama masauki a gurinsa. Abinda nake so mai hattara sosai, wato kada da je in ɗauki waƙa in tafi kamar yadda nake koya wa ɗalibai a jami'a, in an zo sai mun bi alfazin da i masu ƙarfi ne, ko hashina ko layyana ko raƙiƙa ko hashina, ko kuma wacce take sa'aba ko kuma sahala ko wadiha ko gamida, duk ba dama ne wannan ana. Kuma ƙa'idan na hau ita ma wataƙila dole sai dai ne haƙuri da ita, sai abin da ba a rasa ba. Amma abin da yake nufi a nan yana cewa masoya na guda biyu, ku yi maza ku karkata ku tafi wani guri da ake kiransa muhassab, kuma ku sauka a gurin. In kuka sauka kar ku yi ku bar wannan gurin. Saboda me? Saboda wani muhalli ne da yake cike da abin mamaki na albarka. Amma me yasa yake da albarka? Saboda a haƙu ibadillahi bil majdi wal ula taharrahu manzila. Mafi cancantar bayan Allah a wajen ɗaukaka da kuma girmamawa ya nufe shi ya zama gurin zamansa. To a taƙaice ina so mu fahimci muhassab. Muhassab sunan guri ne, ana kiransa Badaha a Maka, wajen guraren da ake jifan Iblis lokacin aikin haji. To a gurin a nan yake shi muhassab din, wadi muhassab. Akwai wadi muhassab, akwai baɗin ƙorna, duk sunayen gurare ne a nan. To amma shi muhassab ɗin ya ɗauka, shi ko muhassab ɗin akwai inda ruwan yake gudu ana kiransa haifu bani kinana. Haifu bani kinana, shi yasa ya ce la taugiya an haifihi, kar ku bar wannan haifu ɗin. Abin da ya sa mai 20 ya ambaci wannan haifu ɗin saboda neman albarka ta Annabi alaihi salamu. Mun lura Annabi alaihi salam ya aikin haji, kuma hajjinsa ƙwaya ɗaya yi alaihi salam, ita ce ta ban kwana. To a ranar Juma'a Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya a Arafa, ya huɗu ba a gurin da ake kiransa Baɗin Ƙorana, inda liman yake huɗu ba a yanzu, dan ba filin Arfa ba ne gurin. Duk wanda ya je nan ya zauna ya gama, in ya tafi ba shi da haji, inda bai shigo filin Arfa ba, ko kuma iskar bishiyoyin Arfa tana kaɗawa jikinsa ya ji, in ba ka ba shi da haji. To a nan Annabi alaihi ya tsaya ya huɗu ba. Da ya gama huɗubar sai ya tashi alaihi salatu wassalam, sai ya tafi gindin dutsen daga yamma, sai ya tsaya akan taguwarsa kasuwa alaihi salatu wassalam har rana ta faɗi, ce wa qaftu huna arafatu kulluha mawqif, na tsauna a nan, na tsaya Arafa ko ina gurin tsayawa ne, ba sai ka hau dutse ba. Rana ta faɗi, Annabi alaihi salamu ya zauna, ya ce da sahabbai ruwanullahi alaihim, Jibril ya zo ya yi min albishir, ya ce Allah yana gaishe ni, kuma ya ce in gaya muku wanda duk ya tsaya a Arfa nan Allah ya masa gafara. To sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, a kan mu ta tsaya? Sai ce a'a, daga yau har tashin alkiyama. So da aka sabai suka cika da munna da farin ciki da jin daɗi. Sai fa kuma lokacin tashi daga nan za a tafi kuma Muzdalifa, a nan za a je a kwana, sannan gari ya waye kuma a tafi wajen jifa, sannan a tafi Manhar inda za a yi suka na abin da ake da abin da ake za a yi hadaya da su. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalamu wannan rana sahabbai wato suka cika da jin daɗi da nishaɗi. Sai aka fara kuru, aka fara sowa, hargowa ta taso, ana zabarar raƙuma da dawaki da sauri. Sai Annabi alaihi ya ce, ayyuhan nas, alaikum bis sakina, Fa innal birra laysa bil idah. Ina umarta ku ku nutsu, jin daɗi daban Allah ba hargowa bace, ku nutsu. To sai suka nutsu, sai Annabi alaihi salamu ya kuma bai tashi ba, aka yi tsit. To an Annabi alaihi salam bai tashi ba, wanda zai tashi. Aka yi ta zama, aka yi ta zama, aka yi ta zama. Can sai ga Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma ya shiga wani guri cikin daji haka, sai gashi ya fito. Yana fitowa sai Annabi alaihi salam dora shi a bayan raƙumi, sai tashi taguwarsa alaihi salam. Ashe shi yake jira. Da ya ɗauke shi suka tafi. Ana wannan, Annabi alaihi salam a lokacin ya koya wa musulmi yadda ake tafiya a cikin rintsi. Idan guri ya ɗan yi shara-shara, sai saki linzamin ko akalar taguwar tasa, sai ta dinga tafiya sab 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 da sauri. In ya gurin ya rintse, sai ya ja abin akalar ta, sai kanta ya kusan taɓa kuciyar siddi, tana tafiya a hankali. In ya gurin ya saki, sai sake sakinta. A nan ya koya wa duniya yadda ake yin tafiya da abin hawa salam. To sai ya tafi Mash'arul Haram. Da ya je ya sauka a nan a Muzdalifa, sai ya sallar magariba, kuma sannan ya sallar isha raka'a biyu, kamar yadda Arfa dama yi azhar da la'asar raka'a biyu biyu lokaci ɗaya. To ita ma ishar magariba aka jinkirta ta sai kamar ƙarfe 9 daman ake yin sallah a ranar Arfa. Ya yi sallar magariba alaihi raka'a biyu, ya yi raka'a uku, sannan ya yi isha raka'a biyu. Irin abin da ake na baƙiyatu salihati bai yi ba. Sunan mutane ana cikin wani hali. To a nan ne waɗanda suke da larurai ya ba da dama aka wuce da su suka tafi gurin jifa. To a nan ya kwana. Ya san da gari ya waye, bayan an yi sallar asuba ya yi ta zikiri, ya yi ta zikiri, wazkurullahi inda al-mash'ar al-haram. Da ya gama wannan, sai kuma ya sauke Usama dan Zaid daga ita taguwar tasa alaihi salamu, sai kuma ya ɗora Fadl ibn Abbas radiyallahu anhuma, sai ya ɗauke shi suka tafi. Ana zuwa sai ya tafi gurin jifa. Gurin jifan sai ya wuce na ɗaya. Da ya tashi daga Mash'ar haram, sai ya ɗora Fadl ibn Abbas radiyallahu anhuma akan wannan taguwa ta mai alfarma mai albarka, sai ya tafi wurin jifa. Yana zuwa sai ya tsallake na ɗaya da na biyu, sai ya jefi na uku, ita ce Jamratul Aqaba ta ƙarshe, ya jefe ta bakwai, kowace tsakuwa sai ya kabbara da salam. Sannan aka je wajen Manhar, a nan ne ya soke raƙuma, don raƙumi 100 ya soke hadaya, ya soke guda 60 da hannunsa mai albarka alaihi, guda 40 ya ce sai na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya wakilce shi ya soke su. To sannan ya je aka yi masa aski. Askin sai ya sa wanzamin ya aske ɓangaren dama, kowane gashi sai ya ɗauka, ce ina wane, ce ungo, duk shirba musu da hannunsa. Sannan ɗaya kan ɗaya ɓangaren sai ce ina Abu Ɗalha, zo ka aske gaba ɗaya na baka. Saboda ya nuna wa duniya Abu Ɗalha ya yi min abin da na gamsu da shi. Shine mijin Rumaisa, wacce ake ce da ita Ummu Sulaimin, mai kuɗin gaske ne a mutanen Madina, kuma ya so Allah, ya so manzan Allah sallama, ya yi rawar gani. Annabi alaihi a wannan hajjin ya nuna alfarmar da yi masa. To aka rabar da wannan gashi, Annabi alaihi salatu wassalam ya wuce sai tafi garin Makka, ya je tawaful ifada. Da ya tawaful ifada ya gama, sai kuma ya sake dawowa Muna. A nan ne Annabi alaihi salamu ta akhiri yayi ranar ɗaya ga sallah, ya je ya jefi jamarat guda uku alayhi salam. Ya jefi na ɗaya, ya jefi na biyu, ya jefi na uku.
Na ɗayan an jefa za a juya a kalli inda Ka'aba take alƙibla sai a yi addu'a. Na biyu ma in aka jefa za a yi addu'a, amma na uku ba a addu'a. Kashe gari ranar biyu, kagaran Lahadi kenan, wannan ran Asabar ije i wannan sai kwaran Lahadi alayhi salatu wassalam sai ya je ya jefi ta ɗaya, na biyu, na uku bayan zawali. Rana ta ɗaya ga da sallama bayan zawali ya jifan alayhi salam. Na biyu ma ran Lahadi ya je ya jifa bayan zawali. Na ɗaya aka yi addu'a, na biyu aka yi addu'a, na uku dan ba a ya wuce. Ya san sai ranar Litinin shi ma bayan zawali ya je ya jifa na ɗaya, na biyu, na uku. Na ɗayan ya yi addu'a, na biyun ya yi addu'a alaisa, na ukun bai yi ba. Kaga an gama aikin haji kaf. To sai ranar Talata, to shine wannan karatun a nan iki. Ranar Talata sai ya ce da Abu Rafi, shine mai kula da kayan abincin Annabi alaihi da shimfiɗu nasa, shine ake cewa fi sikilin Nabi alaihi salam. To sai ce masa ka je ka kafa min haima, ina so zan zauna. Abu Rafi sai Allah ya yi masa alfarma, ba sa shi aka yi bace aka yi kurin je ka kafa min haima. Da ya tafi sai je Muhassab, wannan da mai shi yake cewa ujabil muhassabi, sai je Muhassab ya kafa haima a gurin. Dama Annabi alaihi ya ce zan sauka a Haifi Bani Kinana, nan gurin kusan gado ne na mahaifinsa alayhi salam. Sannan a nan aka shishirya abin da za a rushe addininsa, amma yau gashi shine ya samu komai. Da Abu Rafi ya je kawai sai kafa haima a gurin. Annabi alaihi salatu wassalamu da ya zo sai ya sauka. Shine ma'anar taharrahu manzilan a haƙo ibadillahi. Sai Annabi alaihi sauka a Muhassab, kwari ne, haifu din shine dan tudu kawakin gaba inda ruwan yake wuce zir haka, kamar mu nan kana sai a ce kamar kwarin gogau, za ga ruwa yana tafiya yana wucewa. To gefe da gefe akwai tudu inda mutum zai iya zama, da ciyawa da su tumatiri su abin da duk suna fitowa. To wannan gurin ne mai sanyi ne mai daɗi, sai aka yi masa haima sai ya zo. Da yana zuwa sai ya sauka, shine Haifa Bani Kinana. Da ya sauka a gurin alayhi salamu sai aka ga ya kwanta ya bacci, shine darajar gurin. Sai ya bacci alayhi salamu, kuma sai aka ga a gurin ya yi sallar azahar alayhi salam, da lokacin la'asar kuma sai ya sallar la'asar, sannan a gurin ya yi magariba, sannan a gurin ya yi isha. Sai ce in kuka je kar ku yadda ku bar wannan gurin, guri ne mai abin mamaki na albarka. Tana fatan watakila manufar mai 20 ta fito kun gane. Haifu Bani Kinana, Annabi alaihi sauka ranar Talata bayan ya gama aikin haji, ya wuni a gurin ya yi bacci mai nasa na alfarma, ya sallar azahar a gurin, ya sallar la'asar a gurin, ya sallar magariba a gurin, ya sallar isha a gurin. To shine darajar gurin da yake kiran masoyansa su je wannan gurin su sauka, kar sai da su bar wannan gurin, saboda guri ne mai tarin albarka. Annabi alaihi salamu ko minti ɗaya a guri, to har a tashi kiyama albarka gurin ba za ta zaizaye ba. Kuma ko da za ka mai da gurin masai ba za ta iya cire wannan albarka gurin ba. A zo gurin za a dinga bawali ana bayan gari, albarka tana nan ba abin da zai taɓa ta. Kuma tun daga gurin har zuwa ta hatar sara ƙarƙashin ƙasa na bakwai, albarka sai ta nisa ta je wannan gurin. To shi sa ce kakku bar wannan gurin, domin annabin Allah wanda yake ya fi cancantar bayan Allah a girmama shi, a mutunta shi, kuma ya fi cancanta bayan Allah cancantar ɗaukaka, shine ya nufi gurin akan ya sauka ihuta. To anan a haƙu ibadillahi bil majdi wal ula, ina son ɗan yi mana ƙarin bayani akan zamani da muke da tsinin baki. Babu abu mai haɗari ga ɗan adam irin harshe. Ina son ja hankalinmu. Annabi alayhi salamu mujinaniya ne, mujinaniya. Duk wanda zai magana a kansa sai a hankali.
Ba wai mutum karan kaɗa miya ba, ko mala'ika Jibrilu yana kaffa kaffa wajen hudda da shi, domin Allah ba zai ji kunya Jibrilu ba in ya taɓa masa annaba sai maganinsa. Duk sahabban sarwanul alaihim kaffa kaffa suke da shi. In muka lura da abin da ya aikin hajji din, za mu ga suna ta hattara. Da ya ce musu ayyi yawmin haza, wace rana ce wannan? Dukkanin sun san ranar Arfa ce. Sai suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Domin kansu su bulta baka su faɗi wani abu ba haka yake so ba, to mutum tasa ta zo. To abin da yasa na tsaya a nan, mutanen yau ba san akwai ƙarancin daraja, sanin daraja annabi da kimarsa. Kalmomi a kansa suna da haɗari. Yau idan mutum ya gamu da wata musifa ko wani bala'i, in ya tashi sai ya ce ai annabi ma Ali ya taɓa gamuwa da wannan, to hukuncinsa hukuncin kisa ne. In dai shari'a za a yi masa ta gaskiya sai an kashe shi, bai isa ba ko ɗan waye shi. Ko mutum ya wani abu ya ɗebi kayan jama'a sai ca ɗiban ganima mahala ne, annabi a zamaninsa an ɗiba, to hukuncinsa wannan kisa ne, dan bai isa ba. Ba wanda yake wa annabi alaihi sai sace a haƙƙo ibadallahi bil majdi, shi ya fi cancanta duk halittar Allah a girmama shi da kuma ɗaukaka, ba a yi masa wannan. Sai an yi hattara wajen magana da annabi alaihi salatu wassalam. In yana nan ne to sai ya yin afuwa. Yanzu lokacin da aka zo akan gonar Az-Zubair bin al-Awwam radiyallahu anhu wajen ban ruwa a nan Madina, da wani mutumin Madina, sai rigimar ruwa ta zo, sai aka ka kara gurin Annabi alaihi salam. Sai ce Zubairu zubawa ba wa gonarka ruwa saboda sulhu zai yi. Sai wancan ya ce ya Rasulullahi, dan gwaggonka ne kai haka? Wannan kalmar alƙali ya ce wannan kalmar ba dan annabi ne yake da rai ba, daman kashe shi kawai za a yi, dan gwaggonka ne. Sai ana ya ce to shikenan hukunci zan yi kuma. Sai hukunci ya ce je ka saki ruwan ka yi Zubairu ka sai ya isa gonarka ka kuma rufe ruwan, sai ka gama bukatun ka sa cika sannan ka buɗe masa shi ma ya samu. To saboda haka mai hattara da annabi alaihi salam ya ce sa'ar ba wannan bawan Allah annabi na dare alaihi salam ya kau da kai, amma da a bayan annabi alaihi ya faɗa wa annabi wannan kalmar dan gwaggonka ne, to hukuncin kisa ne a kansa. So da haka mai jawo ƴaƴanmu kunne, annabi alaihi salam ya fa gaban wasan da duk wanda ya ɗebo shara ya zuba masa. In a nan duniya ba a yi masa ba, to ba zai fita daga duniya lafiya ba. Kuma kar ya kuskura ya tafi kabari, zai gamu da Allah ta inda bai taɓa tsammani ba. Allah maɗaukin sarki baya wa kowa kara akan annabi alaihi ko makaho ko mai ido, duk wanda ya taɓa masa shi alaihi salam to zai maganinsa. Kuma in ka ga shiru to ba ƙyale mutum yayi ba, ɗaga masa ƙafa yi a kai wata gaɓar da in ya fuskance shi ba wani sarari wala sama wala ƙasa wala duniya wala lahira da za ta karɓi mutum in dai Allah ya sako shi a gaba in ya taɓa masa annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya kiyaye mu. Sai ce nabiyun, annabi ne lahu a alal jinani mubawwa'u, wato a alal jinan aljannatai masu girma masu maɗaukaka, to ita ce mubawwa'u, wato mazauninsa. Annabi alaihi salamu mazauninsa a alal jinan ne, aljanna maɗaukakiya, a nan annabi alaihi salatu wassalamu zai zauna, wadda rufinta al'arshi ne. Saboda aljannar iri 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 ce, amma yadda za mu lura da ita aljannar sai mun lura mun san kudandan yadda kudandan yake da ake a ƙauyuka, a yi ɗaki nan, a yi wani ake kusa da shi, a kewaye a yi kuri ba tare da sai an yi katanga ba. Wannan ɗakin yana nan, wannan abinsa a yi aka a kewaye. To irin wannan haka aljanna take ita ma. Da ba don Allah ya sa a ban tsammaci zan yi haka ba, da ko da kwanukan sha Ko da kwalabe da sai nuna muku yadda jerin aljannatan suke ai. Haka suke, wannan na jikin wannan kaka tai kuri. Akwai jannatul ma'awa, akwai jannatul na'im, akwai jannatul khuldi, ga sunan daban-daban daban-daban daban. To sama ƙwaya ɗaya ita ta rufe su kaf, ita ce alfirdausul a'la. To ita ce mazaunin Annabi alaihi salatu wassalam. In za mu yi addu'a to ita za mu roƙi Allah, Allah ka ba mu alfirdausul a'la. To ita ce ta Annabi alaihi salam, shine sama a alarjina, sai yana sama, shi sama da kowa. To in ya zauna akwai kuma maqamul wasilati. Duk lokaci ko Allah yakan girmama 'yan aljanna da maqamul wasila, kamar wata kujera ce da Annabi alaihi zai fito shaƙatawa ko shan iska da hantsi ko da la'asar ko da daddare. To in ya zo kan wannan kujerar ya zauna, yanda rana take shiga gidan kowa haka Annabi alaihi gidan kowa za a dinga ganin sa. Ana so a faranta 'yan aljanna sai Annabi ya fito ya zauna, shi ake kira maqamul wasila. Duk aljanna kowa sai ya gan shi. Sannan shi alaihi salamu in ya zo, in kana so ka gane shi alaihi salatu wassalam, shine ka samo fitila wacce take mai dishi-dishi ka kunna a ɗaki, sai kuma ka je ka samo irin ƙwallon tarki ne security live ka kunna, ya za ka ga wancan? To wannan dishi-dishin shine hasken aljanna. Amma shi in yi tajalli tuni ya shafa nata. Wani irin haske ne da ba za ka iya kwatanta shi ba. Kai dai ka ce kana ganin hasken rana, amma haskensa wallahi ya bambanta da na rana. Wani irin haske ne mai kwarjini, wani irin haske ne mai kwalliya, wani irin haske ne wanda zai dinga shiga jikinka ka rasa ta ina, dukkan kiyaninka sai ya ratsa shi. To in ya shiga wannan ya zauna, to duk gidan da yake aljanna sai hasken ya fito, sai ya dasa shi aljanna alayhi salatu wassalam. To wannan mai darajar shine Annabi alayhi salatu wassalam, shine nabiyun lahu alal jinani mubawwa'un. Annabi ne da madaukakiyar aljanna a gare shi ita ce masauki, ita ce gida, ita ce inda zai rayu alayhi salam tare da masoya. Allah maɗaukin sarki ya sa muna cikin maƙotansa alayhi salam, kai muna ma cikin 'yan gidansa alayhi salatu wassalam. Wannan gurin ana buƙatar sa sosai. Akwai Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslami, yaro ne matashi, amma wai a ta tarihi nake faɗa, Allah ya man gafara. Shekararsa ba ta fi 14 ba, sai ya tattare gidan Annabi alaihi salam yake zuwa, baya bacci, duk dare farai idansa biyu. Da ya ji Annabi alaihi ya motsi sai ya tashi ya ce me ake so, Annabi alaihi faɗa sai ya masa. Kullum haka yake. Ran nan dai da alherin ya same shi sai Annabi alaihi salam ya tinƙasa, sai ce ka abu salni, roƙe na alfarma mana. Sai ce zan je na yi shawara. Har ya fita ƙofar gida sai ai dawo da sauri, sai ce ya Rasulullahi as'aluka marafaqataka fil janna, ina roƙonka makotaka da kai in zama ina ɗan gidanka a cikin aljanna. Ta kai da kace za ka yi shawara, ce ba na buƙatar shawarar kowa, ni na gane wannan shi yafi. Sai Annabi alaihi sai ce awa gairu zalik, ba ka da wani abu ba wannan ba? Sai ce kaɗai wannan nake so. Sai ce ayin ne ala nafsika bi kasratis sujud, in kana so zan maka lamuni amma sai ka taimake ni, sai ka taimake ni da me? Yace da yawan sujada, shine wasujud wa qatarib. In kai sujada zaka ƙara sama, zaka ƙara so cikin sauƙi zan maka lamuni, zaka shiga aljanna inda nake. To kaga motar sai a gurin mu ba a shantakewa da baki a dinga cewa za a shiga aljanna, za a zauna tare da Annabi alaihi salamu, za a shiga aljanna tare da sana na Aisha radiyallahu anha, za a shiga aljanna tare da sana Abubakar radiyallahu anhu. Kowa yana shintuba abin da ya ga dama kuma yana rayuwar kiuya, ba zikiri ba sallah ba komai, sai abin da kurin ba a rasa ba. To sai an tashi tsaye an yi wannan, sai mutum ya samu wannan wato alfarma. Wannan shine baiti na ɗaya.
Mubawwa'u shine ƙarshen baitin, shine alhamza ɗin da shi ya ƙare. To sai baiti na biyu ya ce nabiyun, annabi ne, azimul qadri, wanda alƙadarinsa a gurin Allah azimun, mai girma ne. Alƙadarinsa a gurin Allah azimun, mai girma ne. Shi ma dole na wuce, saboda akwai asifal mushabbaha, ita ce azimun din, kuma ita aka yi idafa zuwa alƙadar. Shi ma larabci ne, dole na wuce shi. Wanda ya san nahawu shi ne zai fahimci me ake nufi da wannan da ice azimul qadri, bai ce qadruhu azim, azimul qadri, wanda alƙadarinsa yana da girma wurin Allah. Babu wanda ya san iya ƙadarin Annabi alaihi salatu wassalamu, wato sai Allah da ya halicce shi subhanahu wata'ala, Allah da ya zaɓe shi, shi kaɗai ya san girmansa. Wannan annabi mai tarin albarka, mai alfarma, wanda yake da kusaci da Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda Allah ya yi wa alfarma da abu uku wadda bai wani makaluki ba, kuma ya alkawari tun azal ba zai sake wani ba, shine ya ba shi kusacin da bai ba kowane makaluki ba. Sannan kuma ya kusanta shi gare shi kusanta wadda bai wa kowane makaluki ba, sannan kuma ya yadda da shi yadda da bai wa kowane makaluki ba. So da aka yake da wannan alfarma a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah kaɗai shine ya san ƙadarin Annabi alaihi salatu wassalam, amma ba kowane mutum ba. Akwai lokacin da Banu Tamim suka zo Madina, sai sahabbai suka yi shawara, sai wannan ya ce shi in za a tafi a naɗa wa Banu Tamim wane ya zama shine jagoransu. Sina Abubakar ya faɗi wannan, sina Umar shi kuma ya faɗi nasa. Wannan da suka yi a gaban Annabi alaihi salamu, saboda wannan Allah ya sauka da suratul Hujurat, cewa idan ba Allah bai shiga ciki ba, to da kyar za a ci riba zama da Annabi alaihi salam, saboda girman ya kai girma. To sai aka kwabe su ka ce wannan bawan Allah in yana zaune to ba wanda ya sai fidda ra'ayi, ba mai magana a gabansa. Ya allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Da aka gama ya kace abe isa ba, ya lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'uruna. Wanda da yayi magana da Annabi sai kamar yanda muka saba yi wannan kuna yi da ƴan uwanku, wanda da yayi wannan in dai Annabi yana gona sai duk abin da iko ya shekara miliyan sai Allah ya rushe shi. Duk wanda zai masa magana sai dai rada ka ake sira. Sai Allah ce innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa. In sai Abubakar yana magana sai ya tambaye shi me kake faɗa, da rada da rada. In ka faɗa yanda kake da ɗan uwanka duk abin da kai sai Allah ya rushe shi. Allah ya ladabtar ce mai daraja ne, ba a haka a jikinsa ko ba a daɗewa tare da shi. Mutum ya zauna daga shi sai Annabi alaihi minti 5 yanzu ciko ya biyo ka, ba za ka iya kiyaye haƙƙinsa ba. Da sai sa lallaɓawa ake, kowa ya maza maza ya wuce. Shi sa har yau in ka je Madina za ka gaida ana sa ake kai sallama ka wuce kurin, kar ka tsaya. In ka je garin tsayawa ka shiga ciki. Abin ya wuce inda tunanin ɗan adam yake, irin ƙadarin da yake da shi gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai ce bil haqqi mursalu, da gaskiya aka aiko shi, shine annabin gaskiya, shi aka aiko da gaskiya, shi aka saukar da littafin gaskiya, kuma saukar littafin ma da gaskiya. Aga bil haqqi anzalnahu ko bil haqqi nazala, da gaskiya aka sauka da Qur'ani, da gaskiya Qur'ani ya sauka. Sannan annabin mai gaskiya ne, kuma akan gaskiya aka aiko shi. Sai ce yu'allu bihi, ana sha na biyu da shi, muzka na ɗiflan, tun yana jariri, wayun halu, kuma ana sha na farko da shi. Shi ma wannan larabci ne, yu'allu da yunhalu. Ana fatan mu lura da wannan kalmomin.
An yi sha na biyu da shi kuma an yi sha na ɗaya. Me ake lokacin yana ƙaramin yaro. Me ake nufi da wannan? Ana nufi lokacin da Annabi alaihi yana ƙarami, idan aka rasa ruwa, fari ya fada, su Abu Ɗalib sukan ɗauke shi alaihi salamu sai su tafi da shi inda za a roƙi ruwan, suka ɗaga shi yana jariri suka ce muna fatan a yi ruwa, to ba za su dawo sai a jiki. Shi ne sha na ɗaya da sha an taɓa yin haka da shi, shine yunhalu. An yi sha na farko da shi yana ƙarami, sannan yu'allu an yi sha na biyu da shi, shine roƙon ruwa na sha da fari, Allah ibada ruwa. To da shi ake, shi sa Abu Ɗalib yake masa waƙa yake cewa abiyada wista su kalgama mu bi wajehi sai malil ya tamara a fatal lil aramili, mai farin feci ana neman Allah ya shayar da mutane ruwa da shi, wato simalil ya tamara a fatal lil aramili. To Annabi alaihi salatu wassalamu haka yake. To wata ran a Madina yana huɗuba ranar Juma'a, sai wani balarabe ya miƙe ya ce ya Rasulullahi, ba ruwa, duk amfanin gonar mu bushewa yake, dabbobi na mutuwa, mun rasa yadda za mu. Yana cikin huɗuba sai cik, sai ce Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. Iya wannan kalmar sai dirim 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 sai ruwa ya tsinki. Aka dinga lafta ruwa, aka dinga lafta ruwa, a haka kowa ya tafi gida. Ruwan ya ci gaba har sai da wata juma'a ta dawo ruwan ake. To da juma'a ta dawo ana ruwa can, wannan balarabe ba sai sake miƙewa ba, annabi yana huɗu ba, sai ce ya rasulullahi ruwa yayi yawa, yana nan yana ta rushe gidaje, yana tafi da dabbobi, duk amfanin gonar mu ya tafi da shi. To annabi alaihi salam bai ce ruwan tsaya ba, bai ce Allah ɗauke ruwa ba. Ta yanda i faɗa ruwan izo, in ya ce a ɗauke ruwa ta idan har yau da ba za a sake ruwa ba. Ya san waye shi a gurin Allah. Kawai sai haka hawalaina, yanda ka san rumfar a cire rufin kawai sai hadirin ya janye take, sai ce kimamal jibali wa manabital asha, tafi inda duwatsu suke da inda ciya take wuta kai ta yi a can. To a nan ne sai ya ce ina Ali ibn Abi Talib, ya ce ya miƙe, sai ce da mahaifinka na da rai da ya ga abin da bai taɓa tsammani ba, shi ya man wancan waƙar na ƙarami ana roƙon ruwa da ni, to ya ga abin da ya gabanka, da yana nan da ya ga abin mamaki. To haka annabi alaihi salam yake, shine yu'allu bihi muskana iflan wa yunhalu. Ana sha na farko da shi shine yunhalu, sannan yu'allu kuma ana sha na biyu da shi. Amma larurar waƙa dan kar ta karye shi isa ya kafatar da wato na ƙarshen shine yu'allu sha na biyun, kuma ya jinkirtar da na farko shine yunhalu. To haka yake, ya ce falillahi minhu, ya ce wannan annabi da tarin abin mamaki yake, shine ma'anar lillahi minhu, kamar ka ce lillahi darruhula, madalla da wani mala da abin mamaki yake. Wa huwa a'ala, shine mafi ɗaukaka, sannan wa akamalu kuma shine mafi cika na daraja da halitta ta gangan jiki da kuma ɗabi'a ta halaye. Ya fi kowa cikar halitta, ya fi kowa kuma kamala. Shi sa ake cewa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu, shine ma'anarsa ta koye, ɗabi'unsa da halayensa da kuma gangan jikinsa ta gama cika, babu wata makusa, babu abin da ake so a ƙara. Sun mastafahu habiban bari'un nasami, mai ƙirƙirar halitta kuma ya zaɓe shi shine masoyinsa, kuma tun azar ba zai sake irinsa ba, bai yi ba kuma ba zai sake ba, subhanahu wata'ala. Aminun, sai ce amintacce ne li irshadil ibadi, domin shiryar da bayi, mu'ahhalu kuma an tanade shi dan haka. Bi iznihi wa da'i ilallahi bi iznihi wa sirajan munira, shine mu'ahhalu, an yi masa zubi, an masa tanadi na iya wannan aikin, ba haka kurin kara zube ya zo yake yin aikin ba. To shi irshad sai abu biyu sun haɗu, akwai wato irshadun wa taujihun, za ka shiryar ka fuskantar.
To in an samu wannan, to aka yi muwafaƙa kuma Ubangiji kuma ya yadda, sai kuma a sami hidayatu ilhamin, sai na ilhama ta shiga. Ilhama sai ta shiga a wannan. To abinda ake nufi da wannan shine ita rayuwa kamar tafiya ce wadda za ka yi daga wani gari zuwa wani gari. Kana tafiya akan hanya, za ka ga can an rubuta maka tsakaninka da gari kaza ya rage mul kaza. Sannan za a gaya maka ina ne jirgin ƙasa yake ratsawa, ina ne makaranta take yara suke tsallakawa, ina ne wata kwana take wadda in baka san da ita ba za ka samu matsala. To wannan huda kenan. To Annabi alaihi salamu aikinsa nusar da bayin Allah, ya nuna musu ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza. Duk a aikace aikacensa, hatta bukatunsa na yau da gobe in yana yi, nusar da mutane yake yanda za su kusanci Allah subhanahu wata'ala. To idan ya yi wannan, to shine ya gama aikinsa alayhi salam. Irshad, ya shiryar da mutane, ya musu bayani, ya ɗora su akan daidai. To amma zuciya kuma ta karɓa a yi aiki da shi, wannan ko ba aikinsa ba ne, aikin Allah ne subhanahu wata'ala. To in an sami irshadi wanda yake nusarwa na gaskiya da ikhlasi, to kuma sai a yi muwafaka da ta Allah, da sun haɗu sun zama tagwaye, to mutum ya tsira. To shi Allah ya shirya shi dan wannan. Saboda haka in ya zo yayin, to in Allah ya da kuma zuciya za ta karɓa, za a bi. Shine Allah ya yi masa abu uku a wajen shiryarwar. Na ɗaya, fatahallahu bihi a ayunan umyan. Allah ya buɗe idandunan da suka makance ba sa ganin gaskiya, da izo shi sai Allah ya buɗe masa idandunan jama'a, in ya nuna musu gaskiya sai su gani. Sannan wa azanan summan, kunnuwan da suka kurince ba sa jin gaskiya, sai Allah ya janye, in a faɗi gaskiya za su ɗauka. Sannan wa quluban gulfan, da zukatan da aka yimke su aka juye, to su ma sai aka buɗe su, a gaskiya ta zo sai su karɓa. To don haka ya dinga yin wannan. Lokacin da ya fara shi kaɗai ne, amma ranar da ya je Arfa hajjin bankwana, wanda suka raka shi ba wanda suke garinsu ba, suka tsaya Arfa tare da shi mutum 144,000. To shine aminu li irshadil ibadi mu'ahhalu, wanda aka tanade shi dan wannan. Sannan habibun, masoyi ne. Wannan da Allah mu lura da wannan kalmar sosai, tana da ma'ana biyu. Yakan zama habibun bi ma'ana fa'il, yakan zama habibun bi ma'ana mafa'ul. In aka ce habibun bi ma'ana mafa'ul, shine wato wanda ake so. Wa yake son sa? Allah. Wanda Allah yake so kuma ya kusanta shi gare shi, yadda da shi, kuma shine wanda yake da fada a babbar fada, kuma yake da shiga a babbar fada, kuma duk abin da ya yanke a fadar Allah ta yanku. To shine ma'anar habibun, wanda Allah subhanahu wata'ala yake son sa irin san da baya wa kowane irin makhluki. To shine mafa'ul. In ya zama fa'il, to shine wanda yake son Allah subhanahu wata'ala san da baya wa kowane irin abu, Allah kaɗai yake so subhanahu wata'ala. Saboda haka wannan kalmar habibun duk ta ɗauke su gaba ɗaya, ta ɗauki wanda Allah yake so, kuma ta ɗauki shi da yake son Allah subhanahu wata'ala. Bi asraril qulubi, da abin da yake ɓoye a cikin zukata, munabba'un, ana ba shi labari. Annabi alaihi mutum ya zo gabansa da ya gama yana kallon sa, in ƙarya yake yana sane, yana kallon zuciyar, an nuna masa inda gaske ke ma an nuna masa, amma ba zai magana ba. Akwai kara, akwai mutunci, sai ya ƙyale. Shine ba asrarul qulubi munabba'un, abinda yake ɓoye na zukata sanar da shi ake, sai a bashi labari gashi gashi. Saboda haka in munafiki ya zo da ya gama kulle-kullensa, yana sane da shi, ba zai ce masa komai ba, ko baya kashe su, Domin sai a kashe wa musulunci kasuwa, na nesa ba su san makircin da ba, sai a can ka musulunta ma in ka zo kusa da shi kashe ka zai ba, ya kashe wani, ya kashe wani, sai ya haƙura ya ƙyale su, baya taɓa su. Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salula shi ne yake fitowa masallacin Annabi alaihi mai hau kan mimbarin Annabi alaihi salam. In ya hau kan mimbari ranar Juma'a kafin Annabi alaihi ya fito, zai zo kafin Annabi alaihi salam ya fito sai ya dinga wa'azi, yana kiran mutane ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Idan ya ga Annabi alaihi salam zai shiga cikin masallaci sai ce kun gan shi nan ya fi kowa a halittar Allah, in ka bi shi ka tsira, in ka saba masa ka halaka, amma munafiki ba da gaske yake ba, kuma Annabi yana sane da shi. Sannan ƴan uwansa munafikai sukan rabu, wani ya koma can ƙarshen gabashin masallaci, wani ya koma can yammacin masallaci, wani arewa, wani kudu, wani tsakiya, su dinga nishi suna numfarfashi. Duk munafikai suna sauraro su ji mai Annabi alaihi faɗa, su fita su canja maganar. Amma duk ya san su, yana in ya zo ya hau kan mimbar yana kallon kowane munafiki, amma ba zai gaya kowa ba. Shine bi asrarul qulubi munabba'un. To lokacin da ya je Tabuka alaihi salatu wassalamu ya gama ya dawo, dama sun yada a garin Madina cewa Annabi alaihi ba zai dawo ba, in ka ga zo Madina sai dai ta ƙasa. Ta sai suka ji labari an ce ai gashi nan ƙura ta ɗago, an danno, an za a ta shigo Madina. Sai suka ce ba su ga ta zama ba, idan ya shigo Madina za su ji kunya. Sai nan da nan dukkanin suka yi amawali, suka ce za su zo tare, amma kowa ya ɓoye makami, ana zuwa sai su aiwatar da shi akan Annabi alaihi salam, shikenan ya bar duniya, ba za su ji kunya ba. Ana zuwa ya doso Madina sai ya ce da sabayar wani lan ku ta sama, ni kuma ta kwari zambi. Shi kadai a raƙumansa sai ya ce sai Huzaifa ta dan Badar Yaman radiyallahu anhu yana riƙe da akalar taguwar ana tafiya. To shi kun Huzaifa wani irin mace ne Allah ya ce sarkace ce da Allah zai buɗe nan ɗaya ɗaya ne wanda ba zai kwalla ƙara ba in ya gan shi. Yana rataye da takobi. Can sai ku suka taho a guje wai za su yi gaisuwa. Sai Annabi alaihi ce suwaye wannan? Sai Huzaifa ya zara takobi zuwa suka san yadda ake tsinke kan 'ya'yan itace haka zai kawo wannan. Sai suka koma a guje. To sai Annabi ya ce mu tafi, sai ce masa da wane ne, da wane, da wane, da wane, duk wanda yake munafiki na al'umma ne sai da ya ga masa sunan sa ranar. Amma kuma sirri ba za ka ga kowa ba. Shine abokin sirrin Annabi alaihi salam. Shi yasa sai na Umar ya taba kiransa ya ce Huzaifa na haɗa ka da girman Allah, ina cikin wanda ya faɗa. Sai ya ce baka ciki, amma ne maka alƙawari daga kanka ba zan ƙare wani wannan bayanin ba. To da aka sai na Umar sai yake ta hikima, in ana zaune aka ce an yi rasuwa yana khalifa, ba zai tashi gaba gaɗe tafi ya sallar jana'iza ba, sai ce a kira Huzaifa. Sai an zo ana hira ana hira, ce ab ai ku an cewa na ya rasu, ai sai mu tashi a tafi. In yi ga Huzaifa ya tashi gaba gaɗe to garau ne, amma in ya ga Huzaifa ya zara jiki aka neme shi aka rasa, sai ce ba na jin daɗi yau zan je ba. To ya san munafiki ne. Ko wanda ya wahal da Annabi alaihi ran da ya mutu, Annabi ya ce alaihi ya ce matar yau munafiqun kabirun, yau babban munafiki ya mutu. To ya san su, amma rufa ake so da shari'ar musulunci da zahiri take aiki, amma farma ce da shi Ubangiji yake nuna masa wannan. To wannan shine baiti na biyu, shi ma ya kare da alhamza munabba'u, abin bawa labari. To sai na uku ya ce a fadan nada faidan, yayi kyauta sallallahu alaihi wasallam, faidan kyauta wacce take mai ban mamaki. Akwai balaraban ƙauye da ya zo gurinsa alaihi salam, dabbobin da suke tsakanin jabalaini, duwatsu guda biyu, kamar a ce tsakanin Goron Dutse da Dala, wannan nahiyar gabaki ɗayanta a ce raƙuma ne kaf suka cika wannan gurin. Sai ce kore ka tafi da su gida. Tun kafin ya shiga garinsa yake ƙoge ce ya ƙauma aslimu fa inna Muhammadan yu'di a da'a man la yakasha faqa. Yace mu suna ne ko musulunta, Muhammadu yana kyautar wanda baya jin tsoron talauci, Tsakanin kwari da kwari duk dabbobin gaba ɗaya ce kore ka tafi da su. Akwai wani wanda shi ma mai ɗakinsa gurin Nana Khadija radiyallahu take zuwa ta huta, in za ta tafi ta bata abinci da komai aji su ci, amma mijinta kullum yana gurin su Abu Jahal, ai ta zagin Annabi alaihi salamu ana yi. To amma saboda in za a zagi Annabi alaihi salamu shi mutum ne, amma za su ci abinci ta shi fita, sai a kore shi kuma bayan ƙofar gida ya tsaya, sai an gama cin abinci ta shigo. Wai shi kimarsa kenan a zagi Annabi alaihi amma ba shi da kimar za a abinci da shi. Kullum mai ɗakinsa tana cewa ɗan ɗan uwanka ne, je ka gurinsa, kana zuwa can suna wulaƙanta ka amma ka dafe, ni gashi abincin gidansa nake kashi kake ci, su za su ci abinci sun kore ka. Ta matsa masa. Dan nan yana zuwa sai Annabi alaihi sai ce a wane ne? Ce ga an saka awaki guda 100 tafi da su gida naka ne. To ba shi da inda zai daure sai yana zuwa gida ya tura 100 sai jawo kyaure, ba inda zai saka. Yana koma sai ce ga wata ɗarin can da ya fi katifa. A'a, ya sake da ya ce ga wata ɗarin, sai ce da matar la ba zan iya komawa ba, da ma da harshen da zan masa godiya. To shine a fadan na da faida. Sannan lokacin da aka yi yaƙin Hunaini, abin da aka samu raƙumi kaɗai ya kai 40,000, tinkiya da akuya an samu 140,000 da ɗoriya, amma bai ɗauko gashi ba ko isga, gaba ɗaya ya rabar da su kaf. Safwan ibn Umayya ya bi shi wurin yaƙin, amma zuciyarsa na kullace da Annabi alaihi salam. Da ya zo ya ga Safwan yana ta kallon raƙuman nan, sai Annabi alaihi salam ya ce Safwan ko kana so ne? Ce kirgi guda 100. Sai kirgi 100. Da ya je adana sai ya kauce, yana zuwa sai ce kara kirgar 100. Sai kirgi 100. A'a, ya ce amma duk da haka so yake raba Annabi da rai, ya raba shi da duniya. Yana zuwa sai sake cewa kirgi 100, ce sai kuma na ji na fi son sa. To bi asrarul qulubi ne, yana kallon sa dattin bai fita ba a cikin 200, amma na bashi na uku dattin ya fita. Shikenan sai ya musulunta ya kuma kyautata. Sannan kyautarsa yau ba sa hana shi ya maka gobe. Shi yasa a Ashal Maimun yake masa waƙa ce laisa ada'ul yawmi mani ahu gadan. Kyautarsa ta yau ba ta hana shi maka gobe, ka zai ci aje na baka a'a. Kuma in yana rabo alayhi salamu ka zo ta dama, in ya dumbuza ya baka, in ka zo ta gaba ba zai ce ai kai na ba, sai sake baka. In ka zo ta hagu sai baka, in ka sake da ta ma, in zaka zo so 100 ba zai ce na taɓa baka ba, haka zai tai. Shine a fadan na da faida. Mutanen suka zo Wuhud, Larabawa na ƙauye suka dinga zuwa daga gari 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 a shekara ta 10, lokacin abin ya kusa zai bar duniya alayhi salam. Suna zuwa, duk wanda suka zo kafin ya fito sai ya kwalliya, sa kaya, sa turare, su to ya zauna. In suka fito a tattauna da za a tauna, duk wanda za ta fi sai an yi musu catara ta arziki, an ɗaura musu kyankyandi na tufafi da kayan abinci su tafi da shi. Ana aka samu wata ƙabila da suka zo, duk ya musu, ya ba su, ya ba su, ya ba su, ya ba su. Sai ce akwai wani da ya rage a cikinku ne? Da suka ce sai wani ƙaramin yaro. Sai ce ai su ma sai an zo da shi. To anan ne yaron ya ba su mamaki. Da ya zo aka zo ce na ce sun bar wani, suka ce sai kai. Ce na ce ka zo. Sai ce Rasulullahi, ni abin da nake so kai min addu'a Allah ya sa mun ƙana'a a cikin zuciyata, ko Allah ya cusa mun ƙaunarka. To bayan yayin wannan ko sai ya ɗauko abin ibashi alayhi salatu wassalam. To haka ɗabi'arsa take sallallahu alaihi wasallama. To duk wanda ya tausasa yayi sai ya masa. Sannan sai ce wa a amala sa'adatan, kuma yayi amfani da goron mashi. Can kyauta da jan hankali, nan kuma aka samu mai tsaurin kai, to sai a yi maganinsa. Shi ne a amala sa'adatan, ya yi amfani da mashi. Daman shi addinin Ya kifa addinin ne, wato bana qubbatul islami, ya kafa buna bunyatal lillahi min azamil buna, yayi gini saboda Allah mafi girman gini, mafi alfarma, amma tu haɗu bi aswarin min albidi wal qana. Katangarsa shine takubba ga yawa jini na wuce da kuma masu wanda duk izo a yi bashi, in dai zai kawo wasa za a yi maganinsa. To in ka zo da abin kirki za a yi ta maka kyauta har a shawo kanka. In mutum ya zama baya ji, mai tsaurin kai ne, to sai a yi a masa gora maganin mai taurin kai, sai a yi maganin sa nan take. Daman ga mutane nan jarumai suna kewaye da shi alaihi salamu, kowane ɗaya sai ka tadda shi bi alfi farisin, daidai ike da sadauki 1000. Ba wai mutane ordinary ba, sadauki wanda ake jin sadauki ne waya ɗaya tak, daidai yake da sadauki 1000. In annabi alaihi zai yi tafiya, giwar sarkinsa irin ne suke kewa shi, ba a iya ganinsa dukkaninsu. Duk wanda ka zo, wanda aka turo mutum 1000, mutum ɗaya tak ya isa tarwatsa su. Ba wai kujajaran mutane ba, sadaukai wanda suka isa, to su ake magani. Haka yake tahowa alaihi salatu wassalam. Shi yasa lokacin da ya zo buɗe maka alaihi salatu wassalam, da itaho ya zo isauka cikin dare, Abbas radiyallahu anhu ya ji muryar Abu Sufyan. Ca Abu Sufyan ne cikin dare, sai ce maza ka zo in tafi da kai, in baka ba za ka kaskanta yau. Sai ɗora shi akan alfadar Annabi alaihi salam. Suka tafi haimar Annabi alaihi salamu. Sai na Umar ya gani, shine chief security a lokacin na duk rundunar gaba ɗaya. Yana zaga da dare sai ya ga cewa nake hangowa kamar mukiyin Allah akan alfadaran manzon Allah sallama. Sai Abbas ya zabure ta a guje. Ana zuwa gaban Annabi alaihi salam, sai na Umar shi ma na zamewa, sai ce ba ni dama in sare wuyansa. Sai Abbas ya ce ai na yi masa lamuni, na yi masa ramana. Sai Annabi alaihi Abbas ba zai ce Abu Sufyan ba za ka musulunta ba? Ya ce a'a. Ya ja ya ja ya ja, sai ce na yadda dai Allah ɗaya ne, amma kai ina da ja, amma duk da haka ina mamakin zumuncinka da kuma wato tausayinka. Gashi na zo mai kwanka sa a kashe ni, rarrashi na kake. Sai ce sana Abubakar tafi da shi ya tsaya sai an wuce ta gabansa ya gani. Saboda haka aka je aka tsaya da shi, wani guri ne mai kunci haka tsakanin dutse da dutse, ba shi da faɗi ba, kasafin mutum uku za su iya jeruwa su wuce ba. Yana tsaye da sina Abubakar, ana wucewa ana wucewa, ya ga wa'annan ce wa'annan fa, sai ce banuwa ne wa'annan fa, banuwa ne waɗannan fa, banuwa ne. Can sai ga guri ya gumre bakin kiran, dukkanin su zakaru ne. Sai ce wannan fa, sai ce Muhammadu ibn Abdullahi Rasulullahi ne. Abu Sufyan sai ya firgita, ya ce haka ya kasaita. Ya ce Abbas mulkin ɗan nan wannan naka fa ya kasaita. Sai ce sake ladka ummuka innaha nubuwa, annabta ce. To aka ya ga wannan sai aka sake shi, aka ce tafi gida. Yana zuwa mata suka ce ai sai a tare shi, ce sai dai ku je, amma ba dai ni ba. An yi masa abin da ake kira intimidation tactics. Intimidation tactics irin yadda ƙasashe suke atisaye na soja, a ɗauko makamai a ta nunawa, kowace ƙasa ta gani cewa ba wasa ba ne nan. In kuma 'yan damba ne zai saka guru guraye ya saka su a ƙugu, a zo a saka kambu, a saka wani akai, a saka daga, wai abokin gaba ya san fa ba wasa. To shi da aka yi masa wannan ya ga soja sosai, ya ga ba a ganin fuskar kowa sai iya kwaye ido kare, ko ne ya saka migifar sun taho da takubba suna wal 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 wal, ga ma sunan manya manya sa'ada irin wanda haka Allah ya halicci wato itacen, ba sai an miƙar da shi ba, a miƙe Allah ya su irin wanda shine sa'ada. To Abu Sufyanu sai ce ai ba magana, shikenan an yadda an bi. To sai Safwanu wanda aka ba raƙumi 300 nan, shi sai ce bai yadda ba, da Ikrimar ta dan Abi Jahal. Sai suka tafi wani dutse ana kensa Handama, suka haɗa kai da matasa 'yan hayaƙi, suka ce in dattawa sun yadda su ba za su yadda ba, ba za su yadda ba. To akwai wani batun daga cikin Banu Bakar, kullum ya tashi sai ɗauko wani makami dinga girgizawa, yana gaya matarsa wannan Da shi zan kawo miki bawa ya miki shara. Yana nufin Annabi alaihi salam. Haka yake cewa zan kawo miki shi hannan shara zai dinga miki ne miki wanke wanke. To da ya ji ranar fito ba sai ta ya haɗu da su Ikrimatu dan Abi Jahal ba. To Annabi alaihi salamu da itashi sai ya raba rundunar, ya ce Khalid ibn Walid, sai zana masa bita nan, ka bita can, ka bita can, ka bita can, kar ka tsaya sai a gindin Ka'aba. Az-Zubair ibn al-Awwami tana ce kai kuma bita nan, ka bita nan, kar ka tsaya sai a kabarin na Khadija ka kafa mun khaima. Abu Ubaidah ibn al-Jarrah ya ce kai kuma wata nan sai mun haɗu da ku a Ka'aba. To takaɗe na yaƙi inda aka ce Khalid ibi Annabi alaihi ya san 'yan hayaƙin nan suka tsaya. To yana zuwa da wa'yanda yake wa jagora kawai sai ku yi gansu. Ai da ya fara sara suka soma duka suka tarwatse. Shi wannan balaraban da yake sha zai kawo matarsa, sai gashi ya koma gida a guje. Kyauran ma ya kasa rufe, ya cake da matar rufe ƙofa ki daina magana, rufe ƙofa ki daina magana. A'a, sai ce farra Safwanu wa farra Ikrama. Ya ce da jin wani irin ƙara la tusma'u illa gam gama. Kai sai aka tsakiyar zakoki kake kura, nishin su irin kukan zaki ne ko ne yake dukan, sai ka ji kamar ra'adi ce take sauka. Ya ce sai na ga Safuwa ne yana gudu, dunduniyarsa tana taɓa ƙeyarsa. Sai na ga Ikrama ina gudu, ƙeyarsa tana taɓa gwiwa, tana taɓa gwiwa, cin dunduniyarsa tana taɓa ƙeyarsa. Ya ce daina da magana, daina magana, kar a zuba a kama ni. To haka aka shi ne a amala sa'adata, wanda duk yi tsaurin kai to zai ga masa, zai ga zarata, yanzu a yi maganinsa kawai duk share su kawai ya wuce. Bai tsaya ba sai a gindin Ka'aba. Annabi sai ya je can da aka sa masa kaima, nan ma kuma aka sa ya gama sai taho, sai ɗoro Usama ta ɗan Zaid akan raƙumi, ya sunkuya yana Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila, sadaqa wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sai kuma ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zura'a liyagiza bihim al-kuffar وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Ita ke ta maimaitawa, kuma mawaƙi yana gabansa yana khallu banil kufari an sabilihi al-yawma nadribukum ala tanzilihi darban yuzilul hama an maqilihi. Kai makafurta ku gafara ku ba da fili, yau za mu dinga sa takobi muna cire kawuna. Ya wuce ya je Ka'aba, ya je inda ƙauren yake, sai tadda manyan garin Maka guda biyu suna hira suna cewa ba mu taɓa ganin bakin ciki irin na yau ba. Dan ya ce ne bakin cikin tsawon rai da na ga wannan ranar, ce ya ci maka mu muna da rai. Yana zuwa sai ce wani me kake faɗa ne? Ce ban ce komai ba, kai ba. Sai ce kai ka ce kaza, ka ce kaza, ya safa masa kaf, kai ma ka faɗa. Ya ce to ko me muke jira? Dan ba wanda ya ji wanda mace ko wanda sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu. To sannan ya huɗu ba abin da zai yi. To wannan dai kawai na kane akan a amala sa'adatan, ya amfani da masu miƙaƙƙu fasasa bi zakal khalqa, da haka ita fi da al'amuran bayi linan wa shiddatan, linan tausasawa, a baka abun duniya, a faɗa maka kalma mai daɗi, a yi maka kyakkyawar mu'amala. Ya yi siyasar duniya da wannan, ya tafi da mutane da yawa. Wa shiddatan, masu taurin kai kuma ya amfani da ƙarfi a kansu. Haka yake sasa ya susu siyasatan. Wannan kalmar da muke kira siyasa da Hausa Larabci ne, shine tafi da al'amuran bayi ta hanyar tausasawa ko ta hanyar tsaurarawa. To masu kirki ya kyautata musu, ya tausasa musu, ya tafi da su. Wanda ko masu tsaurin kai an yi amfani da ƙarfi an yi maganinsu. Haka ya tafi da Wato bayan Allah ya ce fa ya habbaza minhu, ce madalla da wannan annabi, liman sha'a umdatan, ga wanda yake son ya samu ubangida, to ya isa a riƙe shi ubangida. Amma meye matsayinsa? A ce imamun lirasulillahi, shine shugaban manzannin Allah. To fa hara gairihu, to ina waninsu kuma, tunda su kansa annaba shine shugabansu, to wanda ba annabi ba wane shi? Bada'an wa audatan, a farko da ƙarshe shine imamul rasulullahi, tun azal shi aka sa, kuma a ƙarshe shine dai. Dan duk annabin da za a aiko ko manzo da za a aiko, sai Allah ya ɗauki alƙawari da shi. Wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Duk annabin da za a aiko sai Allah ya masa alƙawari, idan ka zo kana tafiya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi ya zo, to zaka aje naka saƙon, zaka bi shi, zaka zama ga cikin sahabbansa, zaka taimaka masa. Sai ya yadda. In ya yadda, to Ubangiji ce to fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin, ku zama shaida, ni ina cikin kuma shaida. Sannan a aiko annabi da cikin annabawa, sannan a zo. To wannan shugabancin tun a nan aka bashi. Sannan da aka zo doron ƙasa kuma Allah sai sake nuna wannan. Ranar Isra'i malaika Jibril ya zo cikin dare, ba a sa shi yayi wa'insu salloli ba, ba a sa shi yayi azumi ba, ba a sa shi yayi wata sadaka ba. Bagatatan Jibril ya zo cewa ana gayyata ka a babbar fada. Kawai ya fito ya tadda baraka ya hau alayhi salatu wassalam, suka tafi suka sauka a Baitul Maqdis. A nan gurin sai aka tara masa annaba da manzanni alaihi salatu wassalam, aka yi masa naɗin sarauta domin yi musu sallah. Wannan sallar da ita ce ta nuna shine shugabansu, an yi masa naɗi, coronation, ya zama shugaban annaba da manzanni alaihi salatu wassalam a doron ƙasa. To sannan daga nan kuma sai ya miƙe alaihi salatu wassalamu, kuma sai ya tafi mi'iraji. Nan kuma dukkan halittar take sammai har abin da ya wuce saman gabaki ɗaya, sai da ta kai dukkan saman sama'an sama'an sun maza da alasabi, sai kai tafin kafarsa shine yake hango sammai, sama sai dai ta daga za ta hango shi alayhi salam. To ya je nan ma faka na ƙaba kausai na au adana, nan kuma almala'ul a'ala aka sake naɗa shi shine shugaban halittar Allah gabaki ɗaya a ƙasa, shine shugaban halittar Allah gaba ɗaya a sama. To saura ɗaya shugabancin sai nan gaba za mu gani, shine a filin alƙiyama. Shi ma aka je alƙiyama kowa sai ya raina kansa. In ya raina kansa ba wanda zai iya wani abu. Dukkanin manyan da ake takama da su, annaba da manzanni alaihi salatu wassalam, sai an je gurinsu akan sai ceto, kowanne sai hanzari ce ba zai iya ba. To gurinsa za a zo shi kaɗai alaihi salam ya ce ana laha, ni ne nake da wannan. To in ya je al'arshi zai yi sujada, sai Allah ce da shi irfa'ar asaka, daga kanka, yau ba ranar ganin girma na bace, ranar ganin girman ka ce, saboda in nuna wa halitta waye kai, shi sa na tara kowa. Ba don haka ba da duk wanda ya mutu in dan wuta ne daga kabari za a wuce da shi wutarsa, in dan aljanna a wuce da shi. Amma saboda a nuna wa duniya shugabancin Annabi alaihi salamu, shi yasa za a tara alkiyama kowa sai ya gaza ran nan. To shine kadai zai iya wannan alfarmar, ya ce a saurari halitta, a yi hisabi, a sallami koma ya koma gidansa. To Allah zai wannan, yan wuta a wuce da su wuta, wanda za a auna aikin a auna, sai an tsallake siraɗi kuma an tafi ga aljannar, ita ma ana kallanta, ba wanda ya isa ya shiga, ga ta nan da kofofinta da komai, amma ana daga waje, ba wanda ya sai itinkari aljannar. To annan ma shine zai tashi alaihi salamu shi kadai ya tafi ƙofar aljanna. In ya je zai sa hannunsa mai albarka ya kwankwasa kyauran, kwan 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 kwan, ruwa ne yana daga ce man, sai ce Muhammadu, ba zai ce Rasulullahi ba, domin wannan sunan shine mabuɗin, shi aka bashi shi mala'ikan kula da aljanna, sai ya ji sunan yana ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce bika umirtu, da kai aka umarce ni na buɗe, sai tashi ya buɗe. Kowa yana waje, da annabawa da mursalai da duk wani mutumin kirki ana gefe, ba wanda ya isa. To in ya je, in ya shiga aljannar, zai yi tafiya taku kamar 12. To annan ma zai yi sujada. Sai wani ce daga kanka, me kake so? Ya ce kai izini a shiga. Sai Ubangiji ce na yi. To yana yin wannan, dukkaninmu nan kowa yanzu in ya tashi daga nan, akwai wanda zai masa jagora koma gidansa? Kowa ya ce to yanda za mu san gidanmu na aljanna bai, wato sanin gidanmu na nan duniya bai fi yanda za mu san gidan aljanna ba. Da Allah ya wannan, da ya wannan ceton Allah da shi kenan. Ba wanda za a nuna gidansa, kowa ya san gidansa tangarangan kamar yadda ya san gidansa na duniya. To shine imamul rasulillahi kenan, bada'an wa audatan, farko da ƙarshe. Bihi yuktamu dhikrul jamil wa yubda'u, da shine ake kammala ambato kyakkyawa. In za a yi kiran sallah sai da sunansa, in za a tada iqama sai da sunansa alaihi salam, in za a musulunta sai da sunansa alaihi salatu wassalam, in za a yi talifi na littafi sai an yi salati gare shi alaihi salam, idan za a yi addu'a sai an yi salati gare shi alaihi salam, in an gama sai an yi salati gare shi alaihi salam. Shine yuktamu zikrul jamil wa yubda'u, da shi ake farawa, da shi kuma ake kammalawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.